والصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين. أما بعد، فيا أيها الناس، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, yan uwa musulmai, yau abinda hutubar mu take bayani akai game da waɗansu manya-manyan zunubai guda biyu wanda ake ƙoƙarin yaɗa su a cikin al'ummar musulmai da yankuna na ainihin 'yan adam, wanda wannan ɗabi'u guda biyu sun saba ma duk wani addini wanda yake addini ne da ake addini da shi, ko da ko na kafirci. Haka sun saba ma hankali na ɗan adam da tsarin da Allah madaukakin sarki ya tsara halittar mutane a kai. Waɗannan ɗabi'u guda biyu su ne ɗabi'ar liwaɗi da kuma ɗabi'ar maɗigo. Idan aka ce liwaɗi, shi ne a samu namiji yana alfasha, yana neman ɗan uwan shi namiji, mace kuma tana mu'amala ta biyan sha'awa, tana neman ‘yar uwarta mace. Waɗannan ayyukan guda biyu, dukkan shari'o'in Allah da ya sauko da su daga sama suna haramtar da wannan ɗabi'a ne. Haka sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta bayyana da haramcin waɗannan ababen guda biyu. Idan kuka ɗauki ɓangaren liwaɗi, namiji ya nemi namiji, wannan ai shi ne ta'addancin da mutanen Annabi Lut suka shahara da shi, wanda su ne mutanen farko da suka fara ɗabi'antuwa da wannan ɗabi'a, kuma su ne mutane na farko da suka fara yaɗa wannan ɓanna a doron duniya, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ba da labari a Suratul A'raf. Annabi Lut yana ce ma mutanen shi: "Atatuna al-fahishata ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin?" Yace ku yanzu kuna aikata alfasha da sako da zunubin da a cikin halittu na 'yan adam da Allah ya halitta babu wani wanda ya gabace ku akan wannan aikin banza. Yace: "Innakum latatuna ar-rijala shahwatan min dunin nisa." Ku mazan ku suna neman maza domin biyan sha'awa da biyan buƙata ba tare da suna mu'amala da mata ba. Yace: "Bal antum qaumun musrifun." Ku mutane ne masu israfi, masu wuce gona da iri. A wata ayar ya ce: "Bal antum qaumun adun." Ku mutane ne yan ta'adda masu ƙetare iyakar Allah. Da haka wannan alfasha ta liwaɗi, shari'ar musulunci ta haramta ta, kuma Allah ya yi wa mutane Annabi Lut azaba mai tsanani ta yadda ya turo musu bala'i wanda ya karar da su gaba ɗaya sanadiyar wannan alfashar da suke aikatawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar game da liwaɗi, yake cewa mafi jin tsoron abinda nike ma wannan al'umma tsoro shine su rinka aikata aikin da mutanen Annabi Lut suka aikata. Wannan annabi ya ambace shi, ya kawo shi a matsayin ɗaya daga cikin ababen da suke tayar mai da hankali idan an same su cikin wannan al'umma. Saboda me? Laihi ne wanda duk lokacin da ya bayyana a cikin al'umma, to al'umma za ta ga tinkarar matsaloli da bala'o'i, wanda akan wannan laihin wai sa mutanen Annabi Lut gaba ɗaya Allah madaukakin sarki ya halakar da su, ya karar da su a doron ƙasa, sai dai waɗanda suka yi imani daga cikin mabiyan shi. Wanda ɗabi'ar liwaɗi, namiji ya nemi namiji, ba wani hankali lafiyayye da yake tabbatar da wannan. In dai hankalinka lafiyayye ne, bai samu taɓuwa ba, kwakwalwarka ba ta lalace ba, tarbiyyarka da halittarka ta asali ba ta lalace ba, namiji baya sha'awar namiji. Daga lokacin da kaga namiji na sha'awar namiji, to ya zama tambaɗaɗɗe kenan, ya zama lalatacce kenan, ya zama halakakke kenan. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sake faɗa game da masu irin waɗannan ayyukan a hadisin Abdullahi bin Abbas. Manzo Allah ya ce: "Mal'unun man waqa ala dabbati." Duk wanda yake zuwa yayi jima'i, yayi tarayya da dabba, kamar yadda ake samu waɗansu na yi, Annabi ya ce to wannan mutumin, duk mai wannan aiki tsinanne ne, la'ananne ne. Sai ya ce kuma: "Mal'unun man amila bi amali qaumi Lut." Wanda suke aikin mutanen Annabi Lut, Annabi ya ce su ma tsinannu ne, Allah ya cire musu albarka. Wanda wannan hadisi yana cikin Musnad na Imam Ahmad. Kai a wani hadisin ma na Abdullahi bin Abbas, wanda Imam Abu Dawud ya rawaito da Imam Tirmidhi da Ibn Majah, Annabi yake cewa: "Man wajadtumuhu ya'malu amala qaumi Lut faqtulu al-fa'ila wal maf'ula bihi." Manzo Allah ya ce duk wanda kuka Same shi yana liwaɗi, yana aikin mutane Annabi Lut, da shi wanda ke liwaɗi da wanda ake yi da shi, ya ce dukkan su gaba ɗaya kashe su. Wanda ita ce doka ta shari'ar musulunci, tsarin da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama da karantarwar shi abin da ta zo da ita kenan. Wanda duk lokacin da aka samu shugabanni musulmai suna aiki da waɗannan dokoki na shari'a, to za ka kowa ya shiga taitayin shi. Dan dama akwai wanda ba Allah ba ne yake tsoro, doka ce yake tsoro. Akwai wanda dama ba shari'a ce ba yake ƙoƙarin kiyayewa, hukumar da za a mishi a lokacin da yake aikata ta, wanda ke sa ya hirgita ya shiga taitayin shi. Amma duk lokacin da aka ce mutum yana da ‘yanci na yayi liwaɗi, yana da ‘yancin ya yi zina, yana da ‘yancin ya yi alfasha, to al'ummar musulmai tana dab da lalacewa ke. Shi yasa Imam Ibn Qayyim rahimahullah yake cewa, ya ce walamma kanat mafsadatu liwa min a'zam al-mafasid, kanat uqubatuhu fi dunya wal akhirah min a'zam al-uqubat. Yayin da liwaɗi ya zamanto yana daga cikin mafi girman banna da ta'addanci, shi yasa da musulunci ya tashi aza doka a kan shi, sai ya saka doka da ukuba mai tsanani tun a nan duniya kuma har lahira. Da haka ya koyi wa musulmai, wannan ɗabi'a da ake samu waɗansu ɗaiɗaiku daga cikin mutane suna yin ta, ya wajaba su tuba su daina, kuma masu ɗaukar mataki a kan 'ya'yansu da wanda Allah ya ba su kulawa da su, wajibi ne su yi tsaye-tsayin daka su tsare 'ya'yansu kada su afka ma wannan bannan. Da wallahi duk ƙasar da ta bari liwaɗi ya yaɗu a cikinta, to ba za su zauna lahiya. Aka ce maka gudan al'umma Allah ya shahe saboda wannan laifi. In ba dan ma mu muna cin albarkar addu'ar Annabi ba alaihi salatu wassalam cewa Allah ba zai shahe mu ba gaba ɗaya, da samun wannan laifin a cikin al'umma kadai ya isa sa Allah ya shahe mu gaba ɗaya. Wanda wayanda suke waɗannan ayyukan a da, za ka duk inda aka cikin al'umma ana tsanar su kuma ana kyamar su. Amma a yanzu fa, yanzu liwaɗi ya samu nagarta, ko mu ce ya samu daraja, ko mu ce ya samu kima, da yadda za ka ji ƙungiyoyin liwaɗi akwai. Duk ƙasar da suke za ga wai suna da statut ɗin da an yarda da su, sun je sun buɗe ƙungiya, su ma masu haƙƙi ne, suna da ‘yanci, wanda idan ka taɓa su ma za su iya kai ƙara ka hukunta ka. Saboda me? Saboda wai su ma masu ‘yanci. Saboda me? Wai haƙƙin bil adama, droit de l'homme, wai mutum shi l'homme yana da ‘yancin ya abin da yake so. Wanda wannan duk wani mai hankali ya san da wannan ta'addanci ne tsantsar shi, wuce gona da iri. Bayan wannan, waɗannan masu wannan liwaɗin, kowa ya san da cewa liwaɗi yana ɗaya daga cikin kafofi da hanyoyi na yaɗa cututtuka da bayyanar cututtuka iri daban-daban. A yayin da Turawa suke kuwa sun cika duniya, suna son a tsare santé ɗin mutane, a tsare lafiyar mutane, kuma suke finansan waɗannan mutane masu wannan aiki. Yanzu kun san da akwai ONG ONG ɗin da su aikin su kenan kula da 'yan luwaɗi. Duk wani produit ɗin da suke aiki da shi, da kayan da suke aiki da shi wajen yin luwaɗin, da ba su magunguna wanda zai zamantowa kariya, ko wanda ya kamu da cuta daga cikinsu, magungunan da zai rinka ɗauka, ONG ONG akwai munazzama wanda suke ba su magani kyauta. To me zai sa mutum ya bar wannan aiki? A da ana kyamar su cikin al'umma saboda mai addini ya ratsa mutane. Yanzu kuma an nuna yana da yanci. Da ɗan luwaɗi ɓoye kan shi yake, amma yanzu aka ga ɗan luwaɗi zai hito a bidiyo, ana ɗora a Facebook ko a WhatsApp ana yaɗa, wai yana magana a matsayin shi na ɗan luwaɗi, ko yana magana a matsayin shi na ɗan daudu. Wanda dukkan irin waɗannan ababen ba wani ko addinin da ba musulunci ba, addinin da zai tabbatar maka da wannan shi ba. Namiji ya armi namiji, mace ta auri mace, ko namiji ya nemi mace, namiji ya nemi namiji, mace ta nemi mace, ba wani mai hankalin da zai yarda da wannan abu. Amma shi bature da yake wawa ne, abinda kwakwalwar shi ta nuna mai kawai yake. Su komai a wajen su haƙƙin ɗan adam, haƙƙin ɗan adam, a bar kowa ya abin da yake so. Shi yasa ake ta tallata waɗannan ayyukan, ana kai su ƙasashe daban-daban, ana neman ma ga assemblée assemblée ɗin ƙasashe su je wa doka wanda za ta ba da dama kowa ya je, wanda duk yake so ya luwaɗi ya yi. In mace tana son ta yi maɗigo, ta je ta yi. In namiji yana so ya auri namiji, sai ya aura. Yanzu ba da jima ba akwai ƙasar da wata kare ta aura.
Kare. To kaga ba ita ma kare ce, saboda al-khabithat lil khabithin, al-khabithat lil khabithin, lalatattun mutane lalatattu ne. Da haka ya zamanto wajibi ga al'ummar wannan mugunyar ɗabi'ar da wannan alfasha a yaƙe ta da duk abin da Allah ya baiwa mutane na iko, ta ɓangaren ilimi ne, ta ɓangaren iyayen tsaye da wajibinsu ne, ta ɓangaren bayyana da dokoki masu tsanani akan duk wanda yake aikata irin wannan alfashar, saboda zai lalata al'umma. Yaushe namiji za ka tsaya kana neman ɗan uwanka namiji in ba lalacewa? Yaushe mace za ta koma sha'awar mace in ba lalacewa? Sannan wannan aikin, ko da komi bai haramta shi, maɗigo da mata su, ko da komi bai haramta shi, sai ababe guda uku kawai ya isa ya zama to haramun. A haramun ko a dokar bature. Na ɗaya, saba ma ɗabi'ar ɗan adam ce. Da Allah ya halicce mu, mu ɗan adam, ya saka ma namiji sha'awar mace, mace tana sha'awar namiji. Wannan ne ɗabi'ar ɗan adam. Duk wanda kaga ya yi rashin wannan ɗabi'a, to lalacewa ta tafi shi. Mace da nemi mace, namiji ya nemi namiji, wannan duk masu hankali sun yi ittifaƙin cewa lalacewa ce. Na biyu, wannan wata hanya ce da ke yada mai cututtuka. Akwai cututtukan da 'yan luwaɗi da 'yan maɗigo aka sani da su. In dai kenan ana kuwar ana so a kiyaye lahiya, to kaga duk abin da zai yada cuta cikin al'umma ya zama wajibi a yaƙe shi kenan. Kaga wannan shine huska ta biyu. Huska ta uku daga cikin ababen da zai nuna maka haramcin wannan mugunyar ɗabi'a, kasantuwar lalata tarbiyya. Duk wanda kaga kake ganin shi da tarbiyyar ɗabi'ar ƙwarai, to in dai ya ɗabi'antu da wannan, daga lokacin da mace ce ta fara neman mace, namiji ne fara neman namiji, to ba zancen tarbiyya. Kuma sabawa da wannan mugunyar ɗabi'ar, lalacin ta ya kai da zaga mace da aure amma tana maɗigo. Mace tana da aure amma kuma tana maɗigo. Sannan abu na gaba, wajibi na farko yana kan iyaye ne. Kada mutum ka zauna ka saki ƴaƴanka, Allah ya baka tarbiyya, suna zaman jiran cewa wai wani ne zai tsare ma ɗanka. Kai ne mataki na farko, saboda a lahira kai ne mutum farko da za ta tambaya a kan shi. Da haka uwaye akwai tarbiyya mai tsanani wajiba a kansu da nassin Alqur'ani. Allah ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Ya koyi da kuka yi imani, ku tsare kawo da ku daga shiga wuta, kuma ku tsare iyalanku. Kenan tarbiyyar ɗanka a kanka take. Wal abu, ko kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa na wal ba'lu, shi namiji, wato uba a cikin gida, ra'in fi ahli baiti, mai kiyo ne a gidan shi, uwa ma mai kiyo ce a gidanta. Kai ne zaka tsaya ka fuskantar da ɗanka akan tarbiyya ingantacciya, musamman irin waɗannan lokutayya da zamunan da ana bai mutane yanci sama da ka'ida. Kai ne zaka wasa ma ɗanka ido. Sannan abu na biyu, dole sai ka samu ɗanka ido da suwa yake mu'amala. Dan galibin 'yan mata da suke maɗigo, da ƙawayensu ne suke, da abokansu ne suke. Inda kana da zahi, in namiji ya zo gidanka za ka kora, to yanzu da mace ne take. To kaga in ba uwaye sun sa ido sosai ba, ya za ki iya gane alaƙar 'yarki wannan da abokiyar ta alaƙa ce ta wannan fasikancin? Dole sai an maida hankali. Haka namiji dole sai an maida. Kuma wani lokaci masu waɗannan ayyukan, wani lokaci ɗan tsubbar bokaye ne keke suka yi wannan. Kana siyasa, a ce in ba ka samu yara kayan luwaɗi da su ba za ka ci nasara. Ko kuma kana neman kuɗi, ka zo wajen boka ya ce in dai ba ɗan luwaɗi ka zama ba, to ba za ka samu biyan buƙata. Har da su suna daga cikin mutanen da ke taimaka wajen yaɗo wannan ɓannan. Sannan kuma waɗannan wayoyi da ake baiwa yara, ka sayi waya ka baiwa yarka mace, abin da ta ga dama take, inda ta ga dama take shiga, ba tare da kaidi, ba tare da kulawa ba. An sayi waya an baiwa yaro matashi samari, inda ya ga dama, inda yake shiga, haka yake ɗauka komai da ya ga dama. Hanyar lalaci ɗin kenan. Saboda wannan ɗabi'u asalin su ba su sa ƙasashen mu. Amma a ce an ware samu a nan da can, a ɓangare kaza, a gari kaza, an ware samu 'yan mata 'yan maɗigo a nan ƙasa, ko an ware samu 'yan luwaɗi maza a wani ɓangare na kaza da ɓangare na kaza, a ina suka gano wannan? Tunda ba ɗabi'a bace da aka santa a ƙasashen mu. Ta waya, kallon fina-finai a YouTube, a Facebook, a internet da sauransu, nan ne a fina-finan Turawa, nan ne aka gani kawai ake ɗaukowa. Kuma yanzu su Turawan da gaske suke wajen yaɗa wannan ɗabi'a, ɗabi'ar maɗigo, ɗabi'ar luwaɗi, da gaske suke wajen yaɗa ta.
Ta yadda yanzu ko publicité ko fina-finai da suke yi ko série feuilleton da ake yi, kullum sai kaga ana ƙoƙarin saka ko dai lesbian a ciki ko kuma abin da ya kamata haka. Sai ga gwado mata suna rungumar juna, suna tsotsawar juna, mata biyu na soyayya, maza biyu na soyayya. Saboda ne wannan shinhiɗa ce ta akai ga matakin da za ku yarda da shi. Don kun san ɗan adam yana da wata ɗabi'a, duk abin da bai saba da shi ba, to a karon farko yana musu shi, yana ƙyamar shi, yana ƙaurace mai. To kada mu yi tsammanin wai ɗaya rana ne za a zo a ce ana so mutane an ba da yanci kowa ya maɗigo. Ba ɗaya rana ne za a yi wannan. Ha, akwai matakai. Tun da yanzu musamman ƙasashen musulmai ana ƙyama, ba a so, to sai an bi mataki mataki. A fara sakawa a fina-finai, a fara sakawa a cikin dessin animé na yara, a fara sakawa a cikin 'yan ƙananan ƙananan séries da ake yi ko kuma comédie da ake yi ko abin da ya kama da haka. Radda kuka saba da kallon shi, zai kai da kuka gan shi bai tada ma hankali. Duk abin da kake gani ko banna ce, in dai yau da kullum, yau da kullum kake ganin shi, to za a wayi gari za ka daina gani, za ka daina kyamar shi. Yanzu wanda ya rayu a garin da bai taɓa ganin karuwa ba, radda ya fara ganin karuwa hankalin shi tashi zai, saboda bai taɓa gani ba. Amma ya ka ce unguwarsu ya taso unguwa ce kewaye da karuwai, dan ya karuwa hankalin shi ba zai tashi ba, saboda me? Ya saba da gani. To yanzu wannan yana daga cikin matakan tallata maɗigo da tallata liwaɗi, namiji ya nemi namiji da sauransu, a cikin hanyar publicité, a cikin hanyar dessin animé da ake yi. Da haka hatta wannan dessin animé da kuke sa ma yanku suna kallo, sai ka mai da ido. A ciki babu irin saƙon da ba isar mai da yaro. Ana so kafin wani lokaci kowa kwakwalwar shi ta saba da gani. Kuma an zo an buɗe ONG ONG masu ƙarfi, masu ba su kariya, masu ba su tallafi. An wayi gari waɗansu sun shiga, kana shi ba yadda ka iya. Ƙarshenta tun kana gani ga ɗan wani har a saka ɗanka baka shirya ba. Wanda wannan babu ko shakku ba ƙaramin bala'i ba ne. Babu ko shakku ba ƙaramin bala'i ba ne. Wajibi ne akan musulmai kowa ya tsaye da haƙƙin tarbiyyar da Allah ya ɗora mai, kowa ya kula da wajibin da Allah madaukakin sarki ya ɗora mishi. هذا، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت،